Mai duka mun gode, mai duka madalla. Kuma ‘'ya'ya ne. Kowa ‘'ya'ya ne kamar ‘'ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa. Kuma ‘'ya'ya ne kamar ‘'ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa.
A ci gaba da aikin taimakon marayu da gidauniyar Ummuna Orphanage ke yi, a ran Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 10 na watan 11 shekara ta 2024, gidauniyar ta Ummuna Orphanage sun tara marayu sama da 45, inda aka tallafa musu da kayan abinci, abin da ya haɗa da man gyaɗa, sabulu, shinkafa, taliyan yara da sauransu. Wannan gidauniya na Ummuna Orphanage sun shahara ne ɓangaren ɗaukan nauyin karatun marayu tare da tallafa musu da kayan abinci da suturu. A wannan karan an gudanar da taron ne a unguwar Kurmin Mashi cikin garin Kaduna. Mun halarci wurin. Ga kaɗan daga cikin yadda ɗaya daga cikin waɗannan marayu ta tashi, inda ta kawo abin da ya sawwaƙa na karatun Alƙur'ani mai girma kamar haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر.
To daga bisani shugabar wannan gidauniya na Ummuna Orphanage ta tashi ta gudanar da jawabai a bainar jama'a kamar haka.
Allah ya kawo mu wannan rana na ƙoƙari da ake na tallafawa marayu. Hakika tallafawa marayu ba ya tsaya ga cewa sai azumi ya zo bane ake tallafawa marayu. Ana tallafawa marayu a kowane lokaci. Hakika mun samu wannan tallafi na marayu, mun same shi ne daga kwamishinan mata, Hajiya Rabi Salisu. Ita ta bamu, ta ce mu ba raba marayunmu. Allah ya saka mata da alkhairi, kuma Allah ya ƙara taimakawa ya zamanto kowane lokaci ana samun taimako daga gurarensu, daga gurare daban-daban ma. Muna godiya ga Allah.
Daga nan ne kuma aka gudanar da rabon wannan tallafin kayan abinci ga waɗannan marayu. Bayan kammala wannan taro na rabon kayan abinci, mun keɓe wasu daga cikin waɗannan marayu.
Khadija Ɗayi, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amina Musa.
Me za ki faɗa ma waɗanda suke ƙoƙarin ba ku?
Allah ya saka musu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya su duk abin da suke nema. Wayansu mutane sun ɗauke nauyin mu mu biyar, sun kai mu makaranta mai tsada. Allah ya ba su duk abin da suke nema.
Sami'a Nura. Wadda ta bada, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya bata abin da take nema.
Sunana Habiba Munkaila. Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana na wannan taro da muke yi na Ummuna Orphanage. Ko da yaushe mukan zo mu samu taimako. To ba abu da za mu ce mu Allah sai godiya da wannan ƙungiya da suke taimakon mu, da wannan malama Sobo take taimakon mu akan wannan ƙungiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a faka, Allah ya kawo wasu daga waje su ƙara tallafa mana da mu da marayun mu.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin shugabar wannan gidauniya na Ummuna Orphanage.
Sunana Suwaiba Usman Aliyu, ni ce shugabar gidauniyar Ummuna Orphanage, wato Amira kenan. Yau ana cire ma marayu ɗan raɗaɗin da ake fama da shi na taimaka masu da kayan abinci. To shine ya sa ka ga taron marayu a cikin gidan nan. Raba masu akwai sumombita, akwai indomi, akwai mai, akwai siga.
A ciki to idan an saka, wanda ya sami mai, wani kuma zai samu siga, amma kowa zai sami indomi da suman bita.
Kimanin mutum nawa suka amfana da wannan?
Mutum 40. Alhamdulillah. A wannan rayuwar da muke ciki aka ce sai azumi za a taimaka wa marayu, a gaskiya za su tagayyara. Wannan halin da muke ciki, shekara shekara a ce shekara sannan a ba da, a'a, badawa akai akai shine mafi kwanciyar hankali da kuma cire masa raɗaɗin abin da yake damun su. Duba da halin da muke ciki na rayuwa, shi ya sanya ake a wata ma sai a ba da so biyu ko so uku, domin a wannan watan mun ba da so biyu, kuma sannan kuma duk Juma'a ana rabawa marayu da marasa ƙarfi abin da aka dafa ake miƙa musu.
Akwai wasu da suke sa hannu a cikin wannan sadakatar jariya a wannan gidauniya na Ummuna Orphanage wurin taimakon al'umma?
Akwai Hajiya Rabi Salisu, kwamishinan mata, tana daga cikin waɗanda suke ƙara taimakawa. Kaga ana ba da shinkafa wani lokaci, sannan kuma da kuma irin wa'annan kayan abincin. Akwai wani bawan Allah wanda baya son a faɗi sunan shi, ana ce mishi Abdullahi Mai Jama'a, ya ce baya son a faɗi sunan shi, kuma ya zo ne dole kawai za a faɗi sunan shi ta tambayar da aka ma. Shi ma yana daga cikin marayun da muka samu suka gama primary school, to ya ɗauki nauyin secondary school ɗinsu tun daga farkon su har gama wasu, sun ce ya ɗauki nauyin su. Alhassan Dauda ASD yana daga cikin taimakawa marayu a kowane lokaci. Shi wannan a kullum yana daga cikin masu ba da taimako a cikin ƙungiyar Ummuna Orphanage. Sannan akwai bayan Allah, akwai wata Hajiya Binta, ita ma tana nan a makarantar ASD, tana taimakawa hidimar marayu da yawa dai daga ciki. A cikin unguwar Kumur Mashin ma akwai waɗanda suke dan saka nasu akai-akai. Allah ya saka masu da gidan aljanna Firdausi. Hanyoyin da muke samu ana badawa, akan kira ni ta lambar waya a tambaye ni cewa yaya ake abu kaza, in faɗa masu, sai su tambaye ni in tura masu account number, sai su turo mana da abin da suke da shi. Kuma sau da yawa kowa yana mai kwaɗayi cewa bari ya saka sadakatin jariya dan ko da 1,000 mutum ya ba da, kai ko 500 mutum ya bayar, zai tari ya yawa. To ta hanyar haka muke samu kowane lokaci ana yin samun yin waɗannan abubuwa na taimaka masu.
Ta wani hanya kuke bi ku tara marayun nan?
Kowa dama muna da marayunmu wanda suke a haɗe. To kowanne a cikin unguwarmu, a kowanne lungu na sanya shugaba wacce ita ta san yaran da ke cikin layinsu. Kowace na sanya ita ce za ta kula man da yaransu, da wane ne wannan maraya ne, eh maraya ne tabbas, gashi gashi gashi. Saboda ba zai yiwu ni kadai in ce na yi wannan aikin ba. Su suke taimaka man in nace ku kaman yara guda kaza, kowanne layi zan ce kaman maraya guda kaza, kaman maraya guda kaza. Da haka zan haɗa su, in guda 100 ne, in guda 200, in 300 aka ce ana buƙata. Ta hanyar haka nake samu in haɗa su lokaci guda, sai kuma a raba musu abin da aka ce ana buƙata.
Dan har wani na nema ya sa sadakatar jariyan shi, faɗi lambar nan wayan da za a iya tuntuɓan ki.
080 33 96 22 41. Akwai account number. Account number shine 0106237949, Union Bank.
Da fatan al'umma za a ci gaba da kula da waɗannan marayu domin su ma 'ya'ya ne. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.
Mu ma 'ya'ya ne kamar 'ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa.